Jawabin ministan wutar lantarki na Najeriya, Adebayo Adelabu, da ya bayyana cewa ƙasar na buƙatar aƙalla dala biliyan 10 a duk shekara na tsawon shekaru 20 domin cimma burin samar da ingantacciyar wutar lantarki mai ɗorewa a faɗin ƙasar. Adelabu ya bayyana hakan ne a yayin ƙaddamar da aikin samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 2.5 ta hanyar makamashin hasken rana da aka gudanar a makarantar horar da sojoji ta Najeriya da ke jihar Kaduna. Ministan ya ce babbar matsalar da ke hana ci gaba a ɓangaren makamashi da lantarki a Najeriya sun haɗa da rashin kulawa, ƙarancin jari da kuma rashin ingantattun hanyoyin sadarwa. Ya ƙara da cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na ɗaukar matakai na shawo kan wannan ƙalubale domin inganta rayuwar al'umma. Sai dai a wani ɓangare, Muhammad Awwal ɗan auta na jam'iyyar adawa ta PDP ya soki matakan da gwamnatin ke ɗauka, yana mai bayyana su a matsayin wasa da hankalin 'yan ƙasa.
Wannan al'amari ne wanda ike nuna wa mutanen Najeriya baki ɗayansu an raina hankalinsu. Shin irin waɗannan mahimman guraren suna ɗaya daga cikin guraren da ake so a riƙa tattara wannan dala biliyan 10 a shekara? Ni abin da nake kallo, wannan gwamnati babu kowanne irin amfani da talaka zai samu tattare da ita. Ba ta da niyyar samar wa talaka sauƙi, ba ta da niyyar ciyar da ƙasar ta gaba, ba ta da niyyar kawo duk abin da aka rasa a Najeriya, sai dai abin da Najeriya take da shi ita wannan gwamnatin ta ɓarnatar da shi. Saboda gwamnati ce wata ta zo ta jari hujja, in dai har ka zo domin ƙasa, domin al'ummar ƙasar. Biliyan 10 a kowace shekara, kuma a shekara 20 sannan ne za a samu stable. To su suna ina a shekara 20?
A hannu guda kuwa, Bala Ibrahim daga jam'iyyar APC ya yi maraba da ƙoƙarin gwamnatin Tinubu, yana mai cewa gwamnatin na bin hanyoyi masu ma'ana domin cika alƙawuran da ta ɗauka, musamman a fannin wutar lantarki da makamashi.
Mu ala kulli halin alkawari muka yi wa jama'a na cewa za mu inganta rayuwarsu ta hanyar wadata su da abubuwan da ke inganta rayuwa, ciki har da wutar lantarki. A wannan ƙoƙari kuma gwamnati na namijin ƙoƙari wajen ganin cewa wuta ta wadaci ƙasa. Saboda haka ana ta sabunta kayayyaki, ana ƙara ƙwazo wajen ganin cewa an harbo wutar, ana kuma kawo wasu abubuwa sabbi waɗanda za su sa a samu wutan da sauƙi da sauri. Amma dukkan waɗannan abubuwan suna buƙatar kuɗaɗe masu yawan gaske kamar yadda minista ya bayyana. Wannan shi yasa yake ganin dole ne mutane su saka a ransu su san da cewa waɗannan maƙudan kuɗaɗe wajen dala biliyan 10 a shekara zahiri ne, tabbas ne sai an kashe su.
Daga ɓangaren masana, Comrade Salisu Gambari Tol ya bayyana cin hanci da rashawa a matsayin babbar barazana da ke hana fannin makamashi da wutar lantarki ci gaba a Najeriya.
To idan muka duba za mu ga cewa shi wannan minista na wutar lantarki Chief Adebayo, idan ka duba kamar yadda yake wasa da hankalin 'yan Najeriya, abun ma ya yi yawa. Kamar yadda ya ce cewa za a riƙa zuba wasu kuɗi a harkar wutar lantarki wanda duk shekara za a riƙa sa naira ko kuma mu ce dala biliyan 10 a matsayin cewa wuta za ta gyaru har nan da shekara 20. To shi yana tunanin za su iya kaiwa shekara 20, kaga kenan ba lokacin da za a samu wutar lantarki. A kwana-kwanan nan ya gaya 'yan Najeriya cewa 'yan Najeriya sama da miliyan 150 ba su da matsalar wutar lantarki. Miliyan 80 ne kawai suke cikin matsalar wutar lantarki, su ma kwanan nan za a gyara. Bayan haka kuma kar mu manta cewa akwai taron makamashi da aka yi a ƙasar Tanzania a garin Dar es Salaam, inda Ahmad Bola Tinubu ya je akan yadda za a inganta wutar lantarki a Afirka. Ahmad Bola Tinubu ya ci alwashi cewa za a samarwa da mutane miliyan 5 wutar lantarki, wanda a lokacin da ya dawo ya je Bankin Raya Afirka, African Development Bank, ya ciyo bashi na wajen dala biliyan 1 da miliyan 100 a sakamakon za a samar da wutar lantarki a Najeriya mutane miliyan 5. Bayan haka kuma idan muka duba ita Najeriya, abin da take buƙata megawatt 40,000 ne kawai zai iya wadatar mutane miliyan 230, amma sai ga shi yanzu megawatt 3,500 zuwa 4,000 ce kawai take isan Najeriya.
Daga ƙarshe, masana na jaddada cewa dole ne a tunkari matsalolin cin hanci da rashin tsari a fannin makamashi gabanin a samu ci gaba mai ɗorewa. Amina Sabo Garba Fage, DW Hausa.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.